Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a labaran NTA wanda ni Misbah Hassan zan jagoranta. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana rasuwar marigayi Alhaji Aminu Ɗantata a matsayin wani rashin muhimmin babi a tarihin tattalin arzikin Najeriya da kuma ayyukan jin kai. Ya bayyana hakan ne a lokacin ziyarar ta'aziyya da ya kai wa iyalan marigayin a gidansu da ke Kano. Abdullahi Mustapha na da cikakken rahoto.
A yayin da ya iso filin jirgin sama na Malam Aminu Kano, mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya samu tarba daga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da 'yan majalisar zartarwar jihar da 'yan majalisa na ƙasa da kuma na jihar. Bisa rakiyar gwamna Yusuf, mataimakin shugaban ƙasan ya wuce zuwa gidan marigayi Aminu Ɗantata da ke unguwar Sarari a birnin Kano, da yake waiwaye kan ɗimbin gudunmawar da marigayin ya bayar ga tattalin arzikin Najeriya da bunƙasar zamantakewa da siyasa. Mataimakin shugaban ƙasa Shettima ya bayyana rasuwarsa a matsayin babbar asara ba kawai ga iyali da mutanen Kano ba, har ma da ƙasa baki ɗaya. Ya lura da cewa 'yan Najeriya za su ci gaba da tunawa da kuma godiya ga marigayi Ɗantata bisa jajircewarsa wajen taimakawa ci gaban ilimi da kula da lafiya da kuma tallafin jin ƙai.
Ban yi tsammani a cikinmu nan kashi 70 za su samu daman yadda ya yi rayuwa a duniya ba. Kuma yadda ya rabu da kowa lafiya. Allah ya sa ya huta.
Mataimakin shugaban ƙasa ya yi addu'a kan Allah ya ji kan marigayi Ɗantata, sannan ya bayyana fatan cewa iyalai da sauran masu arziki na Najeriya za su yi koyi da abubuwan alkhairi da ya gudanar.
Mun ƙara gode muku da zuwa da kuka yi, kuma kamar shi shugaba da ya zo tun daga
Ɗan ɗan uwan marigayin Munzali Ɗantata ya gode mataimakin shugaban ƙasan bisa taya da kuma al'ummar Kano jimami na wannan babban rashi. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yaba wa gwamnatin tarayya bisa jajircewarta wajen samar da damammaki marasa iyaka ta hanyar ƙirƙire-ƙirƙire da fasahar sadarwa. Ya ba da wannan yabo ne a cikin saƙon da ya aike wa bikin ƙaddamar da ginin ma'aikatar fasahar zamani a nan Kano. Abdullahi Mustapha ya haɗa mana rahoto a kan hakan.
Wadda aka samarwa kayayyakin aiki na zamani, cibiyar fasahar sadarwa ta Kano an tsara ta ne domin ta samar da fasahohi daban-daban domin samar da ayyukan yi da ci gaba. Ana sa ran wannan cibiya ta zama wata cibiya ga kamfanoni da masu sana'o'i da kuma ayyuka da suka shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa da yanar gizo. Ministan sadarwa Bosun Tijani ya bayyana cewa muhimmancin wannan cibiya ne ya sanya gwamnatin tarayya ta sake gyara ta da samar da sabbin kayayyaki bayan da ɓata gari suka ɓata ta a shekarar da ta gabata. A saƙon da mataimakinsa Aminu Abdulsalam ya gabatar, gwamna Abba Kabir Yusuf ya gode shugaban ƙasa Bola Tinubu bisa amincewar da yi aka gyara tare da samar da kayayyaki a wannan cibiya, inda ya jaddada muhimmancinta ga samar da aiki ga matasa da kuma ci gaban ƙasa. Domin nuna godiya, masarautar Kano ta yi alkawarin samar da dukkan abin da ake buƙata wajen yada ayyukan wannan cibiya zuwa yankunan karkara. Wannan cibiyar fasahar sadarwa ta Kano za ta zama mahaɗa ga dukkan jihohi bakwai na shiyar arewa maso yamma. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
Kamfanin Norrenberger Financial Group, wanda ke kan gaba wajen kulawa da harkokin kuɗaɗe a Najeriya, ya ƙaddamar da wani sabon ofishin shiya a Kano domin faɗaɗa ayyukansu a arewacin Najeriya. Manajan Darakta Tony Ede ya bayyana muhimman damammaki na tattalin arziki da ke akwai a Kano, wanda zai ba ofishin damar samar da cibiyar magance matsalolin kuɗaɗe. Wakilinmu ya haɗa mana rahoto. Kano ta yi fice a matsayin birni na kasuwanci, inda yawancin sana'o'i da masana'antu ke juya biliyoyin naira tare da samar da damammaki masu yawa don saka hannun jari da harkokin kulawa da kuɗi.
Kuma gari ne mai ɗimbin albarka, mai yawan jama'a, kuma akwai matuƙar kasuwanci a Kano. Kuma duk harkar kasuwanci baya tabbata da sai da harkar ba da kuɗi, ma'ana finance.
Manajan darakta mai kula da Norrenberger Asset, Pabina Yinkere, ya jaddada cewa akwai damammaki na hada-hadar kuɗi a Kano idan aka lura da cewa kashi 40 cikin 100 na mazaunanta miliyan 20 ne kawai ke da damar samun sabis na kuɗi. Don ƙara faɗaɗa ayyukansu, Norrenberger sun sami amincewar gwamnatin tarayya don amfani da kadada 1,000 na filayen noma a Kano da nufin haɓaka aikin noma da ayyukan yi a karkara. Buɗe sabon ofishin yana nuna sadaukarwar kamfanin na dogon lokaci na cigaban tattalin arzikin yankin, kuma ana fatan jarin da suka zuba zai ƙara ƙarfafa tattalin arzikin Kano sosai. Misbah Hassan, labaran NTA. Malamin addinin Musulunci ya buƙaci iyaye da su bawa 'ya'yansu tarbiyya mai kyau, yana mai jaddada cewa hakan shine mabuɗin gina al'umma mai aminci da daidaito. Babban limamin masallacin Juma'a na Skyline, Dr. Jamilu Ajiya ne ya bayyana haka a lokacin da yake gabatar da huɗubar Juma'a, inda ya jaddada irin gudunmawar da iyali ke takawa wajen gina al'umma ta gari da za ta taso nan gaba. Ga rahoton. Yayin da yake karanto ayoyi daga Alkur'ani mai girma da hadisai, limamin ya ce cusa kyawawan ɗabi'u da tarbiyya a cikin yara nauyi ne na iyaye, kuma za su amsa idan suka kasa yin hakan a gaban Allah Maɗaukakin Sarki.
To muka kawo ma'anarta ta lugha ta Larabci kusan ma'ana biyar, wanda dukkanin waɗannan ma'anonin suna nusarwa akan girma da kulawa da nusarwa da gyarawa da kyautatawa da kulawa. Duka waɗannan suna cikin ma'ana mai faɗi ta tarbiyya.
Ya ƙara da cewa tarbiyyar yara wani nauyi ne da ya rataya akan kowa a cikin al'umma, kuma munanan ɗabi'un matasa na nuni da irin tarbiyyar da aka ba su.
In ka yi tarbiyya mai kyau, tana cikin jarrabawar da Allah madaukin sarki ya maka. In ka ci ka wuce, in baka ci ba, babu yadda za ka bar 'ya'ya su zama cutarwa ga al'umma, kuma ya zama kai ka wuce ka tafi aljanna, ka bar su a wuta, ga nauyin al'umma a kansu. In kuma kai abun da yake mai kyau, Allah madaukin sarki zai baka lada har kana kabarinka dan.
Limamin ya yi addu'ar samun ƙarin zaman lafiya da tsaro a Kano da ƙasar baki ɗaya. Misbahu Hassan, labaran NTA. Masu kallon labaran na zuwa muku kai tsaye daga nan NTA Kano, dan dakacin. To barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Kano na fama da matsalar zubar da shara a hanyoyin magudanar ruwa, wanda ke janyo toshewar hanyoyin ruwa tare da haifar da haɗari ga lafiyar mazauna yankuna da dama. A cikin wannan rahoto mai zuwa, Masaudu Aliyu ya yi nazari a kan matakan da hukumar kula da tsaftar muhalli ta jihar Kano ke ɗauka.
Wannan yana haifar da barazana ga lafiyar mazauna yankin, tare da yiwuwar haddasa cututtuka da kuma toshe hanyoyin ruwa a wuraren da abin ya shafa. A cikin wata hira da muƙaddashin daraktan hukumar REMASAB, ya bayyana cewa hukumar na aiki tuƙuru don magance wannan matsalar. Suna mayar da hankali kan samo hanyoyin warware matsalar tare da faɗakar da jama'a kan yadda ya dace a zubar da shara.
Amma wasu gaskiya sukan yi da yawa ba su sanar da mu ba, kuma wannan shine yake ba mu matsalar kaga an je an zubar da shara. Kuma babban abin da ba ma jin daɗi kuma muke ƙara jawo hankalin al'ummar jihar Kano shine da Allah su guji zubar da shara in sun yi wannan aiki a kan titi, a kashe hanya. Suna ganin wai cewa ba za mu zo mu kwashe sharan nan ba in ba an kashe hanya ba. Wannan ba daidai ba ne. Addinin mu bai yadda a kashe hanya ba, kuma zamantakewa da walwala ta al'umma ma ina ga ba daidai ba ne a ce an ɗebo da gwalo da kwata da ɗori da komai da komai an zo an tare hanya ta titi wadda ake wucewa.
Wannan matsala ce da ta shafi kowa a cikin al'umma, kuma tana buƙatar haɗin gwiwa domin samar da tsafta da lafiyar kowa da kowa. Masud Aliyu, labaran NTA.
To madalla, yanzu kuma lokaci da za mu leƙa duniyar wasanni.
Mutuwar ɗan wasan gaba na Liverpool Diogo Jota ya jefa duniyar wasan ƙwallon ƙafa cikin jimami. Meyer ya tabbatar zai tsaya neman shugabancin FIA.
Djokovic ya yi nasara a kan Evans a Wimbledon. Ƙasar Birtaniya ta sami matsayi na biyar a gasar motsa jiki ta Turai.
To sai kuma hasashen masana yanayi wanda za a tashi da shi gobe a nan Kano da wasu biranen ƙasar nan. To daga ƙarshe ga shawarar masana. A duk lokacin da aka yi ruwan sama mai yawa, a riƙa yin tuƙi a hankali kuma a guji tafiya ko tuƙi a wuraren da ruwa ya mamaye. To da haka muka kawo ƙarshen labaran na wannan dare, jama'a mu kwana lafiya.
Hello, good evening. It's nice of you to stay with us. I am Hadiza Muhammad Ali with the full details of the news. Vice President Kashim Shettima has described the passing of Kano-based business mogul Aminu Al-Hassan Dantata as the loss of a vital chapter in Nigeria's economic history and philanthropic legacy. He made a remark during a condolence visit to the family of the deceased at their residence in Kano. Abdullahi Mustafa reports.
Upon his arrival at the Malam Aminu Kano International Airport, Vice President Kashim Shettima was received by Governor Abba Kabir Yusuf, members of the State Executive Council, as well as federal and state lawmakers. Accompanied by Governor Yusuf, the Vice President proceeded to the residence of the late business magnate Aminu Alhassan Dantata, located in Sarari Quarters. Reflecting on the immense contributions of the late Dantata to Nigeria's economic and socio-political development, Vice President Shettima described his passing as a monumental loss not only to his family and the people of Kano, but to the entire nation. He noted that Nigerians would forever remain grateful for Dantata's enduring commitment to education, healthcare, and numerous humanitarian causes.
But it's actually a celebration of life, a life well spent in the service to God and to humanity.
The Vice President offered prayers for the repose of the deceased soul and expressed hope that his family and other affluent Nigerians would uphold and emulate his legacy of philanthropy.
Mun ƙara gode muku.
A deceased nephew, Munzali Dantata, thanked the Vice President for standing with the family and the people of Kano during this moment of mourning. In Kano, Abdullahi Mustafa, NTA News.
Kano State Governor Abba Kabir Yusuf has commended the federal government for its commitment to fostering boundless opportunities through innovation and information technology. He gave the commendation in a message to the inauguration of the Digital Industrial Park in Kano. Abdullahi Mustafa once again reports.
Equipped with state-of-the-art infrastructure, the Kano Digital Industrial Park is designed to provide access to cutting-edge technologies, networking opportunities and support services Aimed at fostering innovation and growth. The facility is set to become a hub for companies, startups and entrepreneurs developing digital solutions, products and services.
Our president is a man that wakes up daily thinking about what he will do to push Nigeria forward. And this is what I'll be speaking from my heart. They are not written.
Delivering a message on behalf of Governor Abba Kabir Yusuf, Deputy Governor Aminu Abdulsalam thanked President Bola Tinubu for overseeing the renovation and retooling of the park, emphasizing its significance for youth empowerment and national development.
Your consistent support for our digital ecosystem has been a source of strength and inspiration.
In a show of appreciation, Kano Emirate Council pledged its support for extending the park's services to rural communities. The Kano Digital Industrial Park is expected to serve all the seven states in the Northwest geopolitical zone. In Kano, Abdullahi Mustafa, NTA News.
Norrenberger Financial Group, the leading integrated financial service provider in Nigeria, has launched a new regional office in Kano to expand its operations in northern Nigeria. The group managing director, Tony Ede, highlighted the city's strategic economic importance to the office, which will serve as a hub for financial solution. Misbah Hassan reports.
Kano is known as a commercial city where many businesses and industries turn over billions of naira, providing ample opportunities for investment and financial services.
We're going to create jobs for the people of Kano. We're going to create wealth for them. And above all, we're going to ensure that the people of Kano have deeper investment instruments to invest in.
Managing Director of Norrenberger Asset Management, Pabina Yinkere, emphasized Kano's potential for financial inclusion, noting that only 40% of its 20 million residents currently have access to financial services.
At the end of 2024, we were among the top 10 managers in Nigeria, and with that leverage, we want to come into this city to come and bring innovation, to come and bring financial inclusion to the millions of people that are not getting it from many providers.
To further expand its services, Norrenberger has secured federal government's approval to develop 1,000 hectares of farmland in Kano, aiming to boost agricultural productivity and rural employment. The new office symbolizes the company's long-term commitment to regional economic development, and its overall investment is expected to significantly stimulate Kano's economy. Misbah Hassan, NTA News.
Muslim scholar urged parents to provide their children with strong moral upbringing, emphasizing that this is key to building a secure and upright society. The chief imam of Skyline Jumat Mosque, Dr. Jamilu Aliyu Ajia, made the appeal during this Friday sermon, where he stressed the role of family values in shaping future generation. Misbah Hassan once again reports.
Quoting from the Holy Quran and the Hadith, the Imam said instilling good values and discipline in children is a responsibility of parents, and they would answer for failing to do so before the Almighty Allah.
It's an Arabic term, tarbiyah, and part of the meaning is to make things, is to make something good, something better. That tarbiyah is more than just feeding. It's not more than just feeding and providing shelter for our children. There are many other aspects of tarbiyah that we need to consider.
He explained further that raising children is a shared responsibility among community members and that the bad behaviors of the young is a reflection of their upbringing.
We left them without education, without proper upbringing, without food to eat, without nothing. No provision for healthcare, no provision for education, no provision for anything.
The Imam prayed for more peace and security in Kano and the country at large. Misbah Hassan, NTA News.
You are watching NTA Kano News live from our studios. We shall be back after this time out. Stay with us.
Back and thank you for being there. Kano State is currently dealing with a concerning issue of improper disposal of drainage waste, which leads to blocked drainage system and posing potential health risk to residents. In the incoming report, Masoud Aliu will be looking into the steps being taken by the Kano State Refuse Management Sanitation Board. The report.
This is creating hazards for residents with potential health risks and blocked waterways in affected areas. In a recent interview, the acting managing director of REMASAB stated that the agency is actively working to address the issue. They are focused on solutions and are also advising residents on proper waste disposal methods.
The good people of Kano State to always inform the agency in time whenever they wanted to conduct desilting of drainages within their own locality, within their own area, so that the agency will put that locality, or rather the community, inside our routine day-to-day schedule of our waste evacuation exercise within the city center wide.
This is a community-wide challenge that requires a collaborative approach to ensure a cleaner and healthier society for all. In Kano, Masud Aliyu, NTA News.
Moving on to the world of sports, Elizabeth Lamido is our guide.
Death of Liverpool forward Diogo Jota leaves football world in shock. Mayor confirms he is running for FIA presidency. Djokovic executes perfectly against Evans to continue Wimbledon bid. Great Britain finish fifth at European Athletes Team Championships.
And now tomorrow's weather forecast in Kano and other cities across Nigeria. That is all on the news tonight, but before we go, quick reminder from the experts. Whenever there is a heavy downpour, drive carefully and avoid walking or driving through flooded areas. Stay indoors if possible and monitor local updates for further information. That does it. Do have a pleasant night rest.